Assalamu alaikum. Insha Allah a wannan tutorial zamu koyi yadda ake haɗa application na wayar Android. Idan kuma mutum yana so ya koyi yadda ake haɗa game na Android, ina da video akan wannan, ko kuma yadda ake haɗa application na iPhone, ina da video akan wannan.
Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa.
Barka da suna da musamman daga Sirrin Internet. Kuna iya comment a ƙasan video ne idan mutum ya samu error. To bari mu fara. Bari in kama Wi-Fi ɗina. So already na riga na kama, zan buɗe favorite browser ɗina, wato Google Chrome. Abin da zai faru shine yanzu za mu shiga website. Akwai website da ake ce mishi Kodular. Shine odular.io ne, ba .com ba. Sai ku shiga wannan website ɗin, zai buɗe. Kuma shi gaskiya free ne, ba sai an biya kuɗi ba. Amma akwai abubuwan da in ka yi amfani da su a website ɗin, in ka fara samun kuɗi za su cire nasu. So nan kun ga create apps, already gaskiya ina da account a kai. So abin da zan yi shine kawai zan yi login ne. So ina da creator account ɗina, gashi na nan. So akwai application da na haɗa kamar irin na BBC Hausa, BBC News na Hausa da dai sauran abubuwa haka nan. So idan ya buɗe za ku ga yadda zai nuna. Kun ga wannan application ne haka na haɗa shi. So abin da zai faru shine zan yi searching VOA Hausa, gashi nan wannan da kuke gani a nan wajen. Amma kafin nan bari in creating sabon account. So kun ga nan create project, zan taɓa wannan wajen. So ina son bashi suna VOA Hausa. Oh, wannan da ke ba sunan application bane, ba da space a sunan project. Zan taɓa wannan next ɗin. Themes nashi ina so wannan kalan yanzu, wannan kalan kenan ya mini. Package name zan saka com.techgram ko kuma Sirrin Internet, sunan kamfanin mutum da sai sunan wannan abin VOA Hausa. Wannan shine zai zama kamar username na application naka. Duk wanda ya zo da irin wannan username ɗin, application nashi ba zai taɓa karɓa a Play Store ba, saboda ka riga da ka riga mutum. Sai mu taɓa wannan finish ɗin. Za mu jira zai yi loading ya buɗe. Da kamar da kuke gani wajen ya buɗe, gashi nan. Abin da nake so in haɗa yanzu anan shine loading. Wato idan an buɗe wani application namu ya ɗan dinga loading haka nan, sannan ya buɗe, sai kuma shiga inda wani abin VOA Hausa yake. To yanzu bari mu buɗe shi haka. So abin da zai faru yanzu shine zan ɗauki logon su, ina so in yi amfani da logon su gaskiya. Sai in yi saving kawai a desktop ɗina. Alhamdulillah ya downloading. So abin da zai faru shine za mu saka logo a nan wajen. To zan duba abin da yake space. Ok, dan baya nan, bari in duba a wajen layout ɗin. Oh, gashi na general layout. So gashi na wannan nake nema space. Sai ku ba da kaman height na 50 na ko kuma 40% a nan wajen. Muna son space, sai kuma na automatic ya buɗe. Ko kuma 40 ma kamar ya yi yawa ina gani. Nan ba da 30%. So sai kuma mu zo mu saka wannan horizontal arrangement ɗin. A nan logon mu zai tsaya, sai in bi shi haka, ko kuma height ɗin zan so in bashi wani 30%. So abin da ya faru shine ina son ɗora wannan logo a nan wajen. To zan koma cikin user interface ɗin nan, za ku ga image, sai in sa shi a nan wajen. Sai kuma image ɗin ina so ya yake ban so ya matsa saboda tsaro, bari mu ƙara wannan abun loading ɗin nan da yake wucewa. So a nan yanzu shine zan ɗauki abun loading ɗin, ban gan shi ba ne ma. Ido suna da yawa gaskiya. Ehen, ga nan wani wannan, ga wanda yake zaga wannan, ga kuma wanda yake haka haka. So ni a ganin tun da an saba da wannan mai zagawan, bari in ɗauki wannan ɗin, shi zan saka a nan wajen. So gaskiya wannan bari in ba shi ya tafi width ɗin ya cika wajen saboda wannan ya koma ƙasa. Wannan shi ma to bari a cika mai koma. Abun da bari in ga, bari in deleting wannan. Abun da zai faru kenan. To kuna gani yanzu wannan ya zo center. So mutum yana so ya ɗaura hoto, zai taɓa wannan assets ɗin, sai ya taɓa nan upload assets. Ai kamar a bayan kun kula na ɗauko wani logo na wancan shi VOA Hausa nan. To gashi nan yanzu na taɓa nan zai fito a nan wajen preview. Ok, na yi uploading nashi ashe. I'm very sorry. So abin da zan zo yi a nan shine na taɓa kan wannan image ɗin, za ku ga nan, za ku ga wannan logo.png ya fito. So kun gani. So sai kuma a ƙasa ina son ƙara wannan abun progress bar ɗin nan. Abin da zai faru shine zan saka space. Bari in duba, bari in koma cikin layout ɗina, general, na san akwai space. Na Allah ku haƙuri, ba wancan abu ya kamata ne amfani da shi bayan space nan ba, wannan horizontal ba. Kun san horizontal haka yake, vertical ya kamata in ɗauka, wanda shine zai dinga an sa ɗaya ɗaya zai sauka ƙasan ɗaya. So zan saka width ne ya cika hakan nan. Ina gani abun ya so abun da zai faru shine za mu koma duk the same process, zan taɓa wannan image ɗin. So a wajen image ɗin wannan progress bar ɗin nake so na saka. So kun ga ya zuwa ƙasan shi, duk wani ɗin bi da tsayin da ake so. So yanzu zan ba shi 30% mu gani ko zai iya ɗauka. Na ɗauki wannan ya sa a nan wajen. So ya ma yi. So zan taɓa wannan mai da shi ko 20% haka. So wannan hoton ina so ne width ɗin ya je shi can. Nan kuma na yi uploading hoto na dama kamar da nuna muku. Sai in taɓa wannan upload image ne. Sai kuma wannan custom progress bar, kun ga ya ɗan ɓuya. To za mu zo mu ƙara tsayin wannan kenan, sai mu mai shi 40%. So kamar da kuka gani, wannan ɗin shi ma yana nan. So wannan zan ba shi width automatic. Ina ganin shi kenan. Sai nan tsayin bari a bar shi haka, ina gani yayi, amma ya kamata a rage tsayin wannan, mu bar shi a 30 maybe. Ehen, yau kun ga yayi daidai. To sai abu na gaba da za mu yi shine idan screen ɗin in yi second 3 ya buɗe screen na gaba. Sai ku ɗan yi haƙuri ɗin ina sauri, wala abubuwan ne sai a hankali. So yanzu za mu ɗauka shi, za mu ɗauki agogo. In mutum baya so ya saurin ɓata lokaci, ga nan clock ɗin a nan za mu saka shi, amma shi ba zai fito ba. Sai saita in second 3 yayi, wato ni na amfani da millisecond ne, ba 3 zan sa haka ba, a zan saka 3 ne. 3000 milliseconds shine 1 second, shine 3 seconds ko. To idan wannan second 3 yayi, ya buɗe mu wani screen. To a nan yanzu a nan ne zan buɗe wannan screen ɗin, zan ba shi suna mai VOA Hausa. Sai taɓa wannan create ɗin. So ga nan sabon screen na fito. Yanzu a nan abun da zan yi shine zan saka web view. Ina gani yana ƙasan nan web view. Ok, bayan yana cikin under layout. Mun shiga wannan views ɗin, za mu ga web view a nan wajen, sai ku ɗaura shi a nan wajen. Sai in koma cikin nan, zan copy wannan link ɗin, sai in yi haka ne, sai in yi copy. Zan zo na gashi nan, kun ga sa wani home URL. So zan yi pasting ɗin shi a nan. So nan duk in akwai properties da mutum yake so ya ƙara, duk sai ya ƙara. Amma ni yanzu abin da zai faru shine zan koma wannan screen 1 ɗin nan. A nan za ku an saka blocks, sai ku taɓa wannan blocks ɗin. So dama kun san mun ɗauko agogo da zuwa, shine wannan, zan taɓa shi. To sai ku ɗauko, idan na taɓa wannan agogon, za ku ga an saka nan when clock dot timer, wato idan wannan second uku ya cika, me ake so ya faru? Shine muna so ya buɗe mana wani screen. So za mu sai ku taɓa kan wannan screen 1 ɗin nan, zai nuna muku abubuwa da dama. So ba san, okay, I'm sorry, ba shi ba. Sai ku dawo ku taɓa nan control. So a ƙasa za ku gani wannan open another screen, gashi na wannan, sai ku tashi nan. To ana screen ne, sunan screen ne za mu, sai mu ɗauko wani text a nan wajen, sai mu saka. To me sunan screen namu? In kun taɓa nan kuka gani, za ku gani an saka VOA Hausa. So wannan ya faru, zan saka VOA sai underscore Hausa. Ina ga haka ne sunan screen namu yake. Bari in ƙara tabbatarwa. An gani VOA Hausa. To in na gama zan yi testing, kuma in yi second 3 nan za ku ga zai shiga wannan application ɗin nan. Shine VOA, shine, oh, I'm sorry, shine da wannan namu na bidiyon zai nuna. So yanzu idan na gama, abin da zan yi shine ko zan taɓa wannan export ɗin, ko kuma ina iya yi ina saving project ina saboda tsaro. To zan taɓa wannan export ɗin, sai in saving nashi. To yanzu sai ku tsaya don ku kalli da application ne yake aiki. Ai kallo lafiya. Yau to na gode da kallon wannan abun. Idan mutum na so ya koyi wasu abubuwa daga ciki, ko kuma kuna so ku ƙara koyon abubuwa da yawa akan wannan website ɗin, kuna iya yin comment. Insha Allah zan samu lokaci sai in haɗa muku wannan bidiyon. Sai an jima.